Wajibinsa kowa ya sauke nashi. Kar kuma shaiɗan yaudare ka ko yaudare ki. Ce to ai bai mun kaza ba, ni ma ban rama. To shi ma sai ce bari ya rama. Ita ma ta ce bar ta ƙara ramawa. Sai a tara marami. Kafin ka ce haka gida ya lalace. An kai inda ba za a iya shawo kan gidan ba. Allah shi kiyaye. Aure a musulunci, yan uwa musulmi, a zance mafi nagarta aure wajibi ne. Wajibi ne akan ɗa namiji, wajibi ne akan ƴa mace. Matuƙar musamman namijin, ita mace ba ta da matsala, musamman namijin yana da halin da zai aure. Idan mutum na da halin da zai aure, wajibi ne a kansa. Halin da zai aure kuma ba shari'a ba ta ce kaza ba, ta ce sai ya mallaki kaza ba. Kawai in dai zai iya abin da ake gwargwado na ɗawainiyar aure, to aure ya zama wajibi a kansa. Ina fata kun fahimta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ke faɗa, ya ma'asharar shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ku taron samari, wanda ya samu ba'a a cikin ku yayi aure. Annabi ya ce to fa in lam yastati fa alaihi bisawm, idan bai samu dama ba ba'a din, to sai ya ci gaba da yin azumi. Fa innahu aghaddu lil basar, azumin ya fi kusa da ya sanya shi kame ganinsa da 'yan matan mutane suna tauce yana bin su da kallo. Wa hasanu lil farj, ya fi sa shi ya kame daga fadawa da zina. Azumin na mai maganin wannan matsalar, azumi na maganin matsalar kallon matan mutane da 'ya'yan mutane, sannan yana maganin matsalar kuma fadawa ga zina. To mu koma maganar da muka fara. Maganar muka fara shine maganar wajabcin yin aure. Idan Allah ya baka dama, ko yaya kake da daman nan, ya dan uwa musulmi, wajibi ne ka aure. Kuma mun ce daman nan ba a ce sai ka mallaki naira miliyan kaza ko sai kana da kaza ba, a'a. Me yawa barin baku misali. Masu haya da mashin me kuke ce da su a nan wajen? Goyin. To kana da ɗan mashin kana goyin, ka iya goyin. Shin wannan zai ɗaukan ɗauyin mace? Zai ɗauka. Ka ba ta abincin da za ta ci, ka mata sutura, in ba ta da lafiya ka kula da lafiyarta, ka sai mata gida ko ka kama ta gida. Zai iya maka wannan abin? To azumi, aure ya zama wajibi a kanka. Ina fatan fahimta. POS, ɗan shago a ɗan ajiye naira 150,000, kafin yamma ya haɗa naira 4,000, 5,000. A wannan zai iya riƙe gida a rayuwa matsakaiciya. To wannan aure ya zama wajibi a kansa. Ina fata kun fahimci wannan abin. To wannan al'amari na aure muka ce wajibi ne. To ya kamata mu kalli abin da kyau, kamar da annabi lissafa mana cewa man istada minkum ba'ata falyatazawwaj. Idan mutum yana da wannan dama ya aure, kar ɗanka ya zo ya ce zai aure, ka ce me kake kawai dan ɗan mashin ɗin da kake haya da shi, ko dan ɗan POS da kake, ko ɗan kaza kake kaza, ka bari mana sai ka tara kuɗi, sai ka yi gida, sai ka yi kaza. Na san iyaye suna wannan karambanin. Iyaye suna wannan karambanin. Baka yi gida ba, baka yi kaza ba, yi kaza ba. Ko kuma wasu ɓangaren su kuma, ka bari sai ka gama digiri tukuna, ka yi sabis, ka samu aiki mai kyau. Amma kana 100 level ko 200 level, za ka ji za ka ɗauko magana aure, kai ba ga yadda duniya ta rikice ba ne? Duk kuka rikita duniyar da irin wannan mummunan tunanin. Wannan mummunan tunani, mummunan Allah zato ne. Ana samu haka ko ba a samu? To ba ku da dalilin yi ba ku da dalilin hana ƴaƴanku da suke son yin aure yin aure. Allah bai ba ku wannan damar ba. Ƴaƴa maza fa ake, Malam Murtada, ƴaƴa maza ma fa ake wannan abin, a ce wai yaro yana son ya aure, ba wai zaune ke shiru a gida yana jira baban shi mai auren ya kula mai da mata ba, a shi zai yi kuma ya kula da mata, amma kuma a ce a dan menene? To shikenan, in kun hana shi aure, ya je na nemi kanwar shi ya fasikanci da ita.
Ko ya nemi ƴar innan shi, ko ya nemi ƴan makoci aminin ka ya ɗirka mata ciki, sannan kuma ku zo kuna ya za a yi. Wallahi tallahi tsautsayi ne, ƙarya ne, ba tsautsayi ba ne. Wallahi ko kuka hura wannan wutar a duniya. Na fatan fahimta. A wannan satin wani yaro ya kira ni, yana wata jami'a. Malam, shekaran jiya ne ma, malam ina da tambaya. Ka gani nan ina 300 level a jami'a. Ya ce tun da ya shiga jami'a shi ya kai kanshi jami'a, shi ke biyan kuɗin makarantarsa, ba baban shi ba. Shi ɗin nan kuma dai shi ne ya rakitimo aure. Ya ce ina da sana'o'ina da nake yi, ina iya kaina hidima in wani, amma na babana ce ba zan aure ba sai na gama makaranta. Ce ni kuma ba zan iya daurewa ba. To malam, idan na je ne auren ba tare da izinin shi ba da shi ba, na yi Allah laifi? Kaga wannan bawan Allah ne wallahi. Allah ai aka ce jaki wajen musulmi yake wargi ko? In ya je wajen dakarawa nama ne. Wallahi dan an ga mutumin kirki ne ake mai wannan abin. Allah idan da na banza ne lallaba shi za a yi. Da ya kawo ta yarinya da sikir ya shige gidan da ita, ce a'a mu dai kai aure ya fi mana zurfin asiri. To amma tun da an ga yana jin tsoron Allah yana taka tsantsan, shi yasa sai aka ce to shi kuma bar a taka shi. To dan Allah ina dalilin yi wannan abun? To abin da mun so mu sani, ku sani, iyaye ku sani, ba ku da hali na haramta a yanku in aure matuƙar sun kai wannan halin, sun balaga, suna da abin da su riƙe kansu. Bai halasta a gare ku iyaye kwana su yin aure ba. Da sunan kuna so sai sun ji daɗin duniya, ma'ana sai sun guje wahalar duniya. Don me ake nufi? Wai abin da suke tsammani idan ya digirin ne ya samu aiki ne zai zama mai kuɗi. To bari tambaye ku tsakani da Allah, wannan mai digiri ne digirin shi mai da shi mai kuɗi? Ana samu, amma wallahi kaɗan. Galiban masu kuɗin da ake da su masu digirori ne, wani ma bai taɓa yin makarantar ba. Yanzu kamar Aminu Dogo, shugaban masu kuɗinmu na Arewa, Allah tsare shi, Allah ƙara mai lafiya, sai ya cika da imani. Wace makarantar ya yi? Shi ne kuma kakan Ɗangoten ko? Wanda yake ake gan shi ya fi kowa kuɗi a Afirka. Kuma shi ma Ɗangoten ba da digirin ya samu kuɗin ba, da mene? Jarin da wancan dattijo ya bashi na 500,000. So ana munana tunanin cewa sai mutum ya samu kaza sannan zai iya zama, sai ya samu digiri sannan zai zama mai aure. Da haka iyaye ku sani baya halasta gare ku ku takura 'ya'ya. Wasu iyayen suna da tsoron Allah, suna jin kunya, suna so ba sa so su wulaƙanta ku. Yaro zai ta cutuwa, zai ta cutuwa yana maka biyayya. Wannan kuma ba daidai ba ne, kuma Allah zai saka mai ranar kiyama. Ko ban ci wani abu? To ɗa namiji ma an mai haka, ballantana 'ya mace. 'Ya mace ma mun ga halin da take fuskanta a wannan zamani. Ina fatan fahimta. Sai yarinya wai ta zo, gara ma namiji fa, saboda shi namiji bai da expiring date. Kun gane bai da expiring date? Shine shi yanzu namiji in ya kai shekara 50 ya tashi zai aure, sai ya zaɓa. In ya tashi shekara 50, amma yarinya budurwa ta kai shekara 50, sai dai alalaba akwai mata salatin annabi, in ta gama ta cika da imani. Wallahi ko ba haka ba ne ba? To tana da date, tana da time. Akwai lokacin da ake raunak, akwai wato me za a ce da shi ne haske na budurci da na 'yan matanci a tare mace. Idan ka bari baba kai mata asarar wannan abun, sai ta zo tana kame kame. Wa ai in ta karatu za ta riƙe kanta, za ta taimaki mijinta. Wa ga mu karatun shine zai mata wannan riƙon? Duk matan da ke gidan nan karatun ya riƙe su? Tambaya, kai da kake magana, uwarka karatun ne ya riƙe ta har ta haife ka ta zama abin da ka zama kai? Ka tambayi kanka, ai uwarka, barin canza yare mai sauƙi ko, mahaifiyarka ko ta maka yanzu da ta haife ka kai ka zama wani abu, har kake cewa wai ikka sai ta yi wannan katin, sai ta kawo maka digiri sannan za ka yi mata aure tukuna. Kai mamanka digirin ne riƙe ta?
To abin nan da ya riƙe mahaifiyarka, ya ba babanka dama ya riƙe mahaifiyarka har ta haife ka, har suka yi tarbiyya ka zama abin da ka zama, shine zai riƙe wannan ƴar taka. Ina fatan fahimci wannan abin. Da haka ya ku iyaye, a lokacin da ƴa ta isa aure, kuma musamman ƴaƴan yanzu a ƙurace suke, aure suke nema fafur. Yarinya ma bata kai shekarun da ake gani ba, za ga ta fa tunanin aure. Ballantana a ce ta kai 17, 18, 19, 20 da to ta kai red line. Da haka ku ji tsoron Allah kun ga aure da yaran nan. Amma tsarin auren, saboda a samu nagarta da abu mai kyau, annabi ya ba da kyakkyawan tsari kamar da muka ce idan har an kula da wannan tsarin ba za a yi da na sanin aure ba. Kuma zan gaya muku shi yanzu, kuma ku je ku jarraba ku gani. Duk wanda ya kula, duk uban da ya kula da wannan ƙa'idojin da manzon Allah zai ba da, wallahi tallahi insha Allah ba zai da na sani ba. Duk namijin da ya kula da wannan ƙa'idojin za mu faɗa, shi ma insha Allah ba zai da na sanin aure ba. Sai ku karkaɗe kunne ku ji abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya faɗa, hadisi ingantaccen Abu Dawuda da sauransu dai. Annabi yake cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Annabi yake cewa idan mutumin da kuka yarda da addininsa da ɗabi'arsa ya zo neman aure a wajen ku, annabi ce ku ba shi aure, ku yi maza ku ba shi aure. Wa illa, annabi ce in ko ba haka ba, takun fitnatun fil ardi, fitina za ta kasance a bayan ƙasa, wa fasadun aridun, da ɓanna mai faɗi mai tsawo da ba san iyakarta ba. Hadisi ne ingantacce kuma. Me ma'ana wannan hadisin? Idan mutum ya zo neman auren aiki, to ko kuma iyaye mata dama an fi samun matsala a wajen ku. Me ma'aunin a bashi aure ko ka a bashi aure? Tsakanin da Allah da me muke aunawa? Mu fa yanzu da kuɗi muke aunawa. Haka ne ko ba haka ba? Ya zo da ƙaton mota mai numfashi? A to ba bincike a ce, oh Allah, yarinya ta yi goshi. Eh, ta yi goshi. Ina ba ta fahimta. Ya zo ya ce shi wani ɗan majalisa ne? A alhamdulillah yarinya, oh ashe yarinya ita ce mai albarkar gidan. Za a yi ta murna. Tsayawa binciken waye shi, waye uban shi, waye uwar shi, me halin shi, me ɗabi'arsa, yana sallah bai sallah, duk babu lissafi. Kawai za a yi marmaza ne a ce mene? A ce a yi biki. Sai ka ga wata uwan ma har da rashin kunya da wani uban, to mu dai muna son mu aure da yan nan, ba mu dan abin da za mu aure ne wallahi, ku yi haƙuri. Wai kun san waye? Shi na ce ma baba ba komai, ni zan yi komai. Haka da wannan kuma to Allah ya kyauta, to shi kenan, Allah maku albarka, dan arziki. Ina ba ta fahimta. Eh, sai a ce shi mata kayan ma da komai da komai. Ai akwai kunya, ni dai ni ne dai wallahi ko za ka aje sai na kai nawa. Dan abun nan da nake shi, an samu wasu iyayen da suka irin wannan abun. Kai ka ce za ka aure, za ka ai ni na ba wai komai nake so naku ba, auren da nake so a bani za a yi komai da komai. Uban ya ce a to ba za a yi ba. Kamar ya ce a shi za a nuna mai isa kenan. A bari in ya kawo, in ba sa so su ƙona, amma sai dai ya kawo nashi gidan. Mutum bai kamata ya wulaƙanta kanshi ba, musamman a wajen siriki. Sai kaga sirka har tana roƙon sirikinta tun fa kafin aure ma fa siriki na roƙo, to wallahi tallahi dan abubuwan ne kaza kaza, da za a samu dan kaza ko da 500,000 da sai a karasa kaza. To ai ina babu komai, bari a turo ina account din. A har da abin haka kuma, to abin bai koya ba wanda ma so take. Ina fata an fahimci wannan abin. To ma'auni da manzon Allah ya sa mejo na ba da aure shine idan aka zo neman yarki, shine waye wanda ya zo neman. Ya annabi ya baki alama guda biyu.
Man tardauna dinahu, wanda kuka yarda da addininsa. Sai a duba a ga wannan da ya zo neman auren nan, shin yana da addini? Me ma'ana yana da addini to? In an ce mutum mai addini, kake ɗauka sai ya zama irin Malam Ismail dole, liman wanda ya haddace Ƙur'ani, ya iya li'irabi, ya iya kaza, ba dole sai ya zama haka ba. In an ce mutum addini, ba sai ya zama shak irin Malam Kabiru Gombe ko irin su Malam Albani irin a'a. Mutum mai addini, abin da ake nufi a nan wajen, mutumin da gwargwado ya san hukunce-hukuncen addininsa, yana kula da salloli a cikin jam'i. Duk inda aka je an kusa aka ce wane yana sallah, ce a da yana sallah mana, ai nan masallacin yake sallah, in bai samu nan ba in ka je can zaka same shi yana sallah. Ina fatan fahimta. Sallah ma'auni ce sosai a wajen gane addinin mutum. Amma sai aka ce to wannan mutum da Allah muna tambaya yana sallah ko anguwan nan, sai aka ce to eh aka dan gan shi, musamman da in babbar sallah ko karama ta zo ana ganin shi, amma dai to wannan ba shi da addini. Amma wancan da kika je aka ce ga masallacin da yake a sallah can, in bai samu na ga inda yake sallah, sai ke ce masha Allah an fara samu abu ɗaya. Kun fahimta? Sai ce ya kula da azumi da sauran abubuwa da yake ce a mutum ne mai kula da azumi, ai har na Alhamis Litinin ma yana haɗawa, masha Allah. Amma ba dole ba ne wannan. Dukkan wasu ayyuka na ibada yana kulawa da su. Kun fahimci wannan abun? To sai a ce masha Allahu, yanzu wannan mun ga yana da addini. Kun ga wannan ko ba dole sai malamai ba, don ba duk malamai ke cika masallatanmu ba. Za ka iya samun saurayi yana POS ɗin shi, da an kira sallah ya rufe ya je ya sallah, yana kanikancin shi, da an kira sallah ya rufe kanikanci ya je ya sallah, yana goyin ɗin shi, da an kira sallah ya fakin ya je ya sallah. A to wannan mutumin kirki ne da addini. To sai ɗabi'a ta biyu. Yanzu an samu mataki na farko na auna mutum za ba shi aure kenan. Mataki na biyu shine auna ɗabi'arsa. Ya za ki gane mutum na da ɗabi'a? Sai ki bincika ki gani idan ya magana gaskiya yake faɗa ko ƙarya. Sai aka gano shi ai in dai ya magana aka bincika haka take, ce to wannan yana ɗabi'a mai kyau. Amma da aka bincika sai aka tab shafa labari shuni ne, a abu ɗaya sai magana uku huɗu biyar, to wannan ba shi da ɗabi'a. A gan shi yana da gaskiya a rayuwa. A je a bincika mutane da yake rayuwa da su, yana cutar mutane? In aka bashi bashi yana biya, ko in suka yi mu'amala ana cewa madalla? A bincika wannan. A je a bincika wani irin gudunmawa ke barwa a gidansu. Kun fahimta? Don za ka iya samun saurayi in ya je wajen mai indomi ya kashe naira 3,500, ga waya a hannun shi ta 700,000, amma a gidansu iyan shi na jin yunwa, ko ana korarsu a gidan haya sun kasa biyan haya. Ana samun yara da irin wannan abin. To wannan bai da hali na gari. Ina fata kun fahimci wannan abin. Sai ku auna yaron yana da kunya, yana kamewa daga aikata miyagun ayyuka saboda bai so aibata shi, sai ce yana ɗabi'a wani abin. To idan kuka auna wannan, ga addini yana da shi, sannan kuma ga kyawun hali yana da shi, to wa'annan mutum ya ɗauna abu, annabi ya ce ku ba shi aure. Kakki ce wai nawa yake da shi a nan wajen, kakki ce nawa zai ci da ita, ina zai aje, kakki wannan abun, ba shi aure kawai, baki da matsala. Kun fahimta? Domin kun san dalili, addinin shi ba zai bari ya cuci wannan ba, kyakkyawar ɗabi'a shi ba zai muna mu'amala da ku ba, kyakkyawar ɗabi'a shi za ta hana shi muna mu'amala da ku, addinin shi zai sa ya ringa kallon wannan yarinya amana aka bani, nauyi ce a kaina. Ko zai bacci in ya gaba abu ya ga wannan, ga wannan haƙƙin a kaina fa, zai tashi ya gije fita je nemo mata. Shi sa annabi ya ce kawai in dai ya cika wannan ka'idar ku ba shi aure kawai. Allah sa kuna fahimta.
To amma Annabi ya ce duk sanda mutum ya cika wannan ka'idar ya zo neman aure sai kuka ce ba za ku bashi ba. Annabi ya ce to ku jira fitina da ɓanna mai yawa a bayan ƙasa. Shi ne abin da ke faruwa yanzu. Duk ka'idar da mutum zai cika yana so ya aure wannan, in aka hana, in ya je sai ki shikenan, sai yaran sai bar su ma 'yan iska ma bari ya je yaudare ta. Musamman zamanin yanzu da aka kawo abubuwa na hana ɗaukan ciki. Kuna da yarinya a gida, kuna nan cewa ai ita daga gida sai islamiyya, sai gidan ƙawayenta, ƙawarta wance kawai. Ina abun fa ya wuce da kuke tsammani. Ku iyaye fa sun fi ku wayo fa yaran nan fa. Maganin abu shine fa ku aurar da su fa, shine maganin abun kawai. Amma don kin sa ta sa hijabi, ta sa niqabi, ta yi fita, ta je islamiyya, to daga islamiyya fa. To jama'a, ku kiyaye wannan abun. Wannan shine major, kuma in ba a yi ba ɓanna za ta fara da fitina a bayan ƙasa. To shi kuma namiji, wace shawara manzon Allah ya bashi sallallahu alaihi wa sallama? Abinda Annabi ya ce wa namiji shi kuma ya tashi neman aure, Annabi yake cewa ana auren mace saboda ɗabi'u, saboda halaye guda huɗu. A al'ada, a ɗabi'ar ɗan adam, in ka ga ya auri mace, ɗayan waɗannan abun guda huɗu ne. Duk kowa ku je ka auna ki gani. Da ka ga mutum ya yi sallama da yarinya a gida, da za ka bincika sai ka ga ya faɗa ɗaya daga cikin wani abun guda huɗu. Annabi ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne saboda ɗabi'a guda huɗu. Li jamaliha, akan auri mace saboda kyanta, saboda kyakkyawa ce. Gayu sun ce very beautiful ko? Yawwa, she's very beautiful, pretty, wane ne? Ina fatan fahimta. Allah, babes ta haɗu. Ko ba haka ba? To akwai masu yin haka ɗin. In ka ga ya salama, assalamu alaikum, ya rabe a gima, ya ganta kyakkyawa ne. Wani abin da ke shi kenan wajen mace. Irin shi ne ya aura Malam Ismail sai ringa sata a mota in yana da mota. Ko kuma ya ce a ringa zuwa wajen irin taron inda ake dan cin abincin nan ko sai ya wai yana nuna matar shi mai kyau ce fa, wato shi ma ya zama baturi. Ko ba haka ba? Muna dai ganin su gasar a cikin birnin Abuja ko? Sai ga mutum ya zo da matar shi kawai da yanga ɗaya ta a titi. A wannan ya zama tulosoro wallahi. Kai mace da ake kafa kafa da ita. To amma jahilci ne. Kuma ke in kin samu ji irin wannan ya kamata ki aike ce da Allah kai baka kishi na ne? A'a. Haba. Ya kamata ka zama mai kishi mana. Yanzu na zama arha kenan, kowa ya ta kallo na yana cewa biye ka matarka very beautiful, ka ce well done, well done. Ka san bature ne, kaga matar ka ce kai gaskiya ka dace da matarka very beautiful wallahi. Sai ce well done, well done. Have my phone. Gashi gashi ma ci gaba da wai ya zama abokin shi ma daga ya ce matar shi mai kyau ce. Kawai kamata fa ya zuba mai mari ya naushe shi dan gidanku a gan a raba su da a raba su faɗa tukuna. Amma wai sai gana wai yana gagra kai sai ce to zan kawo maka ziyara. Ce well done, well done. Ga nan ba address ɗin gidana, ko kuma a ina za mu haɗu, a hotel kaza ko garden ko je kaza, sai a haɗu. Sai a zo sai su gaida matar wanda aka gaggesa, kama hanta girgiza, yana wai shi yana ta murna an ce matar shi mai kyau ce. Sun zama turawa kenan. Wai shine mutanen mu ke zuwa su ɗauko wani ɗabi'a kuma suna yi. A'a, ai magabata suka ce ai ita mace ko namijin ƙuda, in ka san namiji ne to ka buge shi kafin kai jikinta. Ƙuda. Ina fata kun fahimci wannan abin. To abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa shine ana auren mace saboda mene? Saboda kyakkyawa ce. Bashi bashi kawai. Ana auren mace saboda kyakkyawa ce. Ina zuwa, bar ma ka gani. Don't worry, na gane ai. Ai muna da irin shi. To wannan sai na riƙe ani shi. Ana auren mace saboda kyakkyawa ce. Kun fahimta ko? Mataki na farko kenan. Annabi kuma ya ce ana auren ta mene kuma? Li jamaliha wa li hasabiha. Saboda dangantaka ta ƴar wane ce. Shi kuma burin shi a ce shi sirikin wane ne. Ya Allah mai sarauta ne ko malami ne Ko mai kuɗi ne ko mai mulki ne, shi dai yana so a ce shi sirikin wane ne. Kun gane? To wani kagan shi ya je neman aure, abin da kai shi kenan. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ko nabi kenan ko? Abu na uku da ke sa aure mace kuma, limaliha, saboda arzikinta. Kun gane? Saboda kuɗinta. Ma'ana ta tara kuɗi, ko babanta ya ba mata kuɗi, to ko mijinta tsoho ya mutu ya bata da kuɗi, sai ga yana ta kyakkyara, yana kai komo. Saboda mene? Ba dan kuma ba, saboda kawai ta bashi kuɗi. In ya aure ta, za ta ce kamfanta na waje kaza shi zai ci gaba da kula da shi, kaza shi zai ci gaba da shi, saboda dukiyarta. To annabi kuma ya ce walidiniha, ana auren mace kawai saboda an ganta mai addini ce, ma'ana tana da riko da addini kam kam, tana kamewa. Wannan abu huɗu ke sa aure. Annabi ya ce to ni ga shawarata: kakka aure mace saboda kyanta, kakka aure ta saboda dangantakarta, kakka aure ta saboda kuɗinta. Ya ce fazfar bi zati dini. Annabi ya ce ka auru ka ci nasara, kaman je an je yaƙi ne. Annabi ya ce to kai ka zauna kai ne mai nasara, wanda ya ci nasara ta hanyar mene? Auren wannan ma'abociya addini ɗin. Ya ce wa illa, in ko kaki ta ribat ya daka, ka shiga uku. Idan ka auri mace saboda kyawu, saboda kyakkyawa ce, to ai ba kai kaɗai ba, za ku yi ta rikici da mutane. Za a ta ce maka ka mataka tana da kyau, kai kuma kana ta jin haushi. Kuma tana tafiya zai tare ta ce wance kai filis filis, wance jimana, malama jimana. Za a ta latsa maka mata. Kun fahimta? Ba komai, me kake gyara? Kakka da malam, ai sautin tini na fata, ka zauna kawai malam. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Kuma ka auri mace dan kyau, za ta ringa maka yanga, za ta ringa gaya maka menene da kun faɗa menene. To in ma za in maka sikin dama alhaji wani ma ya shigo dan ma an taimake ka an aure ka, da alhaji wani da wani da wani duk su ma ai suna cikin manema na. In ban da ma baba ya ga mutuncin ka, mutuncin babanka, kai ka ma isa kaza kaza. Za ta ringa jin cewa da ta fito shikenan ma akwai wasu na jira suna rububi. Amma sakarya ce, ba haka kuma abin yake ba. Mai wannan tunanin sakarya ce. Kya iya fitowa ɗin Allah jarabce ki, tunda akwai ga 'yan mata nan kyawawa amma ba su ma samu mai auren ba, kuma ba abin da suka yi ba, laifin komai suka yi ba. Dan kin zo kina zo kina kyawu shine sai ki ce ba za ki sake, za ki kashe aure. To kashe ki fito fili ne ga nan, zo ke ma ayi da ke. Eh, kashe auren. Ka san wasu matan suna jin daɗin kashe aure, suna jin daɗin ce to menene menene a cikin ɗinmu ne, sai menene, ai a gidanmu ka ɗauko mu, gidan ba a rasa ɗakin zama ba, ba a rasa ci ba, a rasa sha ba. Amma akwai abubuwan da aka rasa sai a gidan miji, ko ba haka ba? Kuma babanki zaki jefa mai bakin, kullum ya zo gida sai ya ga bakin ciki tare da ke. Da haka idan ka auri mace dan kyanta, to ka sani cewa za ka iya fuskantar wannan matsalar. Ka iya auren wata mace mai kyau ya zama kuma tana da hali na gari, ana samu sosai. Kun fahimta? To amma da yawa wani lokacin musamman suka cika kyan nan, kyan ya zama yayi yawa, to sai ta ringa ganin cewa ta fa taimake ka ne. In ba kai sa'awa ma wani abokin ka ya ziga ta ta fito ka ya aure ta, don mun sha gani irin haka shi ma. To idan ka auri mace kuma saboda dangantakarta, ita dangantaka tana iya gushewa ai. Babanta ne shine sanata yanzu, an yi zaɓe ya faɗi, EFCC ta kama shi, ina dangantaka? Ta rushe. Babanta ne sarkin waje kaza, an cire shi, ya zama talaka, sai mene? Babanta ne mai kuɗi waje kaza, yau ya tsiyace, sai mene? Sannan kuma dan ka aure sai ka zama kai ma sanata? Dan ka aure 'yar sanata? Dan ka aure 'yar dagaci ko hakimi ko sarki mai wuka ta biyu ko ta ɗaya, sai ka zama sarki? Sannan ita ma wancan akwai jiji da kai nata, 'yar wane ce. Haka dukiya, an kawo mace dan dukiya, idan mai wayo ce ba ta baka cin dukiyarta ba sai da dalili. To amma in ka auri mai addini, ita ta haɗa waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Allah zai iya kawo mata dukiya ɗin, Allah zai iya kawo mata wannan dangantakar sakamakon aurenta. Allah albarkace ka ka zama wani abu kai ma. Sannan tana da kyawo wanda waccan duka ba su da shi, shine kyawo guda biyu ne, akwai na fili akwai na zuci. Shine tana da addini da ɗabi'a na gari. To shi kyawun fili yana tsufa, yana ɓacewa. Haka ne ko ba haka ba? Duk yadda ke shekara 18, 19, 20, za ganta tana kyau na rai na rai da ita, amma ta kai 45 ka gani, ita ma sai ga duk ta gaji. Sai ga ɗaurin zan da sai ai minti 5 ana ɗaurawa, ya yayi a ganin bai zo abu, ana ta aunawa, a je gindin gilashi ana ta digiya, a dandangwala, a goggoga, ana ta yi. Ina fatan fahimta. Sai ganta kai na ba ta lokaci ne, ta wuce wannan lokacin, ko ta dandangwala ɗin ba zai mata kyau ba. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi ka je ka auna, ko sun dangwala ba zai masu ba. Sai a ce wancan ba ta riƙe girmanta, jibe ta tsofe tsofe ta ina abin yara. To amma wannan halin ko da annabi ya faɗa ko ku lura, in dai tana da hali nagari, tana da addini ko, to wannan ɗabi'a tata, kyawo na ciki da take da shi, internal beauty da ke da shi, ba external ɗin ba ko, to yana developing ne, tana ƙara girma, kyawun halin na ƙara bayyana, tana ƙara girma, nagartar na bayyana. Shine sai ka samu wata matar ta zama wa mijinta kaman uwarshi, ta zama mai kaman yayar shi, ta zama mai kaman kaza. Sai kuna ce ai ta shanye shi, wallahi ba wani sha da ta yi, halinta ne. Kun gane? To ya za a yi mutum, ai mutum ba mahaukaci ba ne. Jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, rai na san mai kyautata mashi. To malam, mace ce ta riƙe maka amana, ta riƙe maka gida, ta riƙe maka dukiya, ta kula da kai, ta kula da danginka, ta kula da mamanka, ta kula da babanka. Kafin kai abu a gidan kuma ta riga ka. Haba, kai wani irin mutum ne? In ka shiga damuwa ta fi ka damuwa. Kana cikin damuwa, tana cikin damuwa. Yadda kake ƙwarin gano mafita, ita ma haka take tunani. Kullum dare ta tana addu'a, Allah ka sa mijina mafita, Allah kawo mana mafita a cikin wannan lamari, ya Allah, Allah kaye mai damuwan nan. Tana damuwa amma ta danna damuwarta saboda kakkafanci tana damuwa. Ta rungume ka kamar ɗanta. Kun fahimta? Ya za a yi wannan a ce ba za a ce ta mallake shi ba? Ai ta zama kamar uwa a gare shi. Kai ku saurara mana. Akwai mutumin da dattijo ne yanzu ya kai shekara 70, 70. Kullum kuka fira ta minti 10, to fira minti 3 a ciki ta matar shi ce ta rasu. Inda za ku yi fira to sai magana matan nan. Ni na san shi. Kullum cewa ke wance, Allah ji kan wance, Allah gafarta wance, ai ta yi min kaza, ta yi min kaza, wance ai ta yi min kaza, ta yi min kaza, wance ta yi min kaza. Yana da mata guda uku, ita kuma ita ce babba. Duk sai da ta koya masa tarbiyya ta gari matan ta ɗauke, ya ce fa duka matan ɗaukan sai kamar 'ya'yanta, duk ta natsar da su. Ga su ta mutu ita ta rasu, su ma ɗin suna kula da shi, amma wala bai manta da matan nan ba. Kullum salati yake mata, kullum addu'a yake mata. Ta mutu ta bar bashi, mutumin nan sai da ya ɗaga gidan shi zai sayar don ya biya mata bashi. Bashi tana sai da irin kayan kwanukan kuɗin na mata na kula kula da waye, sai bashi ya zama ya ɗan haukanta, ta rasu. Bai da kuɗi kuma ya ritaya, sai ce kai bari ya sai da gidan nan, ba zai bar wancan da bashi ba. To ke sai ki auna mijinki, kuna da wannan kyakkyawar alaƙar da shi? Kina da wannan kyakkyawar alaƙa da shi? Halinta ne jawo mata. Amma kun ga ikon Allah da yake shi ma nagarin ne, ana nan sai gashi Allah ya kawo mai hanyar da ya biya bashin, kuma wani bai sai da gidan ba. To ki zama irin matar da idan mijinta ya rasu, idan ta rasu, mijinta har ya mutu ba zai mata addu'a ba. Kai na san matar da mijinta da ta rasu, wata baiwa Allah ce ita ma, ita kuma irin mai barkwancin, akwai barkwanci, kusan barkwanci ai ko Masu ba da dariya haka za ga duk dai ka zauna da su, ba wai irin na 'yan fim ba ne, ɗabi'a ce za ga duk suke magana sai sun ba mutane dariya haka. Mai kirki, mai kula, tamassuki da addini sosai. Mijin ma ita ke jawo shi makaranta, tashi mu tafi akwai wa'azi. Wallahi ba ka zauna ba, sai ta samu babbar riga, tashi mu tafi abin haka suke take kula da mijin nan. Hai, Allah ji kansu da rahama. Wallahi matar nan da ta rasu, yana faɗa wata matar tunda ta rashin lafiya ta rasu, kuma short time rashin lafiya ba mai tsawo ba. Da ma irin an shekara kaza ana ciwo nan ne ya ɗan ji sauƙi, yana sa ya san dai za ta iya mutuwa. Ta mai kamar irin mutuwa fuja ɗin nan. Mutumin na fara shi ma sai fara rashin lafiya. Ga fa wata mata yana da ita, kuma yana da halin da zai auro su matan, amma wallahi barin ga muku shi ma sai dai tafi lahira. Wallahi sai dai tafi. Tun da ta rasu fara rashin lafiya bai tsaya ba sai dai je kabari. To ka gani, kuma kowa ya shaide ta, ya shaida halinta. Ke ki auna kanki a mizani, a wanne babi kike? Mijinki yana samun natsuwa da kwanciyar hankali da ke? Ya yarda da ke? Ko za a irin wancan matar waccan da zan ba ku labari? Mata ce ta mutu a wani gari. Da ta mutu aka yi mijin ya je ɗauko gawa, ya ce ba zai je ba. Ya fa yadda yana biya mata kuɗin magani da kuɗin asibiti da komai da komai, amma yau ta rasu an ce ya je ya ɗauko gawa, ya ce ba za shi ba. Kun gane? Abokai da 'yan wasu suka ce to ai duk abin da ke faruwa ai an riga mutuwa ta raba, ai wannan ba haka ba ne, ce shi ba zai je ba. Aka matsa aka ɗauko gawar, aka zo aka yi mata wanka, aka sa likafani, aka ce makabarta, ce shi ba zai je ba, in dai wance ce ba zai je kabari ba. Aka matsa sai da aka je kabari za a sa ta, mutane suna zaune ana ta jimami ana mamakin shi. Aka binne ta, aka binne ta, za a addu'a, sai aka ce addu'a, ce shi ba zai addu'a ba. Abin da ce shine wance ito ga ki ga ubangijin kenan, ga ki ga ubangijin kenan, sai ki ga mai abin da kika yi. To sai ku auna daidai suke da waccan da mijin na ta addu'a, wancan ma daidai suke da wannan da aka ce ga ki ga ubangiji nan, ki ga mai abin da kika yi. Aure ya wuce wasa jama'a. Aure hanyar shiga aljanna ne. Wallahi mu ba turawa ba ne. Aure mu a wajen mu hanyar aljanna ce san farera malam. Da haka kakke da ki zama muguwa, ki zama mai mummunan hali wanda mijinki na Allah wadai, iya mijinki suna haƙuri da ke, ke ma kin sani. Ki canza halinki, canza halinki. Saboda akwai ran da babu wannan duniyar, akwai da ba ta za ki waye gari kin tafi kabari, kin tafi lahira, kin tafi da mummunan record. Malaku sun ɗauka sun rubuta cewa wannan bata kula da amana aure ba, wannan bata kula da aure, ta ci amanar mijinta ko ta zalunci mijinta, ta zalunci surkanta, ta yi kaza, ta yi kaza, duk a rubuta. Ya zaki da wannan abun? Zaki da wannan alhakin? Na fata kun fahimci wannan abun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk matar da ta aure, duk mutum da ya aure, Allah ya ba shi rabin addini. Mijin da ke da aure da namijin da bai da aure ba daidai suke ba a wajen Allah. Wanda zauna malam, wanda ya aure yana da rabin addini a hannu. Annabi ya ce sai dai ya ci tsoron Allah a sauran. Aure ya wuce wasa. Kai hatta annabawa sai da Allah ya ce annabawan da na aiko su na sa su sun yi aure kuma na ba su ƴaƴa. Aure ne aka ce fa mace a gidanta ɗaki za ta je ta ɗauko cokali, ta je kicin ta ɗauko tukunya ta wannan. Kun san me ake bata? Ladan umara da Safa da Marwa ake bata fa. Wannan an wahala ke a gidan miji ko? Ba fa a banza kike yi ba. Ku ji wannan ku mata. Al-Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi ingantacce da kuma Imam Tabarani da cikin wayannan mutanen, cewa kai komon da mata take yi tsakanin Hidimar take a gidanta ana rubuta mata ladan umara ne. Amma ke gani kike kawai ai wahala ce kawai ko? Ki ba za ki ba, ni ba baiwa ba ce. To in baki zama baiwa Allah ba, kiya zama baiwa duniya. Ina fata kun fahimta. Sannan wannan aure da kike kwance aure da ki da mijinki, shi ma lada ake baki. Ba a banza ba. Ku biya buƙatar ku sannan kuma a baku lada. Sannan ki samu lafiya, shi ma ya samu lafiya sakamakon saduwa, ana baku lada. Ba irin na zina ba, shi kuma mutum da yana samun cuta ana rubuta mai zunubi. A aure ne za ki haifi 'ya'ya, ke tarbi 'ya'yan nan, ya zama duk salati da sallah da azumi da su kina dare ko kin mutu ana baki ladansu. Duk mai ɗa yanzu da ta kai zai je islamiyya ya karanta Ƙur'ani, tana ɗaki ana rubuta mata ladan wannan karatun da yake yi. Ya girma yana sallah ana rubuta mata lada, tana dare tana da lada, ta mutu tana samun ladan wannan yaro da ke ibada, gwargwadon adadin 'ya'yanki, gwargwadon adadin waɗanda ke kawo maki lada. To kun ga sai ku gyara da ake cewa ku daina haihuwa. Na san ku je asibiti ana muku wannan kamfen ɗin ko? Eh, in kika cika haihuwa da yawa babu kuɗin makaranta, duka ya ce wallahi yaudara ce. Wallahi yaudara ce. Mu haihuwa a wajenmu ko? Mu hanyar shiga aljanna ce. Su kuma abin suke kallo shine hanyar samun kuɗi. Kuma mu arziki ne, domin 'ya'yan da ke da su ɗin nan baki san waye mai albarka a cikinsu ba. Wani lokacin sai a gama haihuwa kakaf, sai a haihuwa ɗan auta. Ɗan auta nan sai ya tashi ya riƙe gidan gaba ɗaya. Ana haka ko ba haka? Ko kuma a haihuwa 'yar auta, 'yar autan nan ta tashi ta wani auren da zai riƙe gidan gaba ɗaya har a taimaki wasu. To an ce muke tsaya ƙwara uku ko biyu kawai shikenan. Shin aure rahama ce ko haihuwa ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Wa ke ba da wannan ni'imar? Sai kika ce a to ni ta ishe na haka, kin yi ladabi? Allah na cikin baki ni'imar ɗaya biyu ana ba da, sai ka ce a Allah ya isa, uku nan sun ishe ni. Haka ma'anar kenan fa. Abin da ake so kai in Allah ya baka haihuwa, tashi kai struggling gwargwadon abin da Allah ke shi. Kuma ku sani tarbiyya ba ta dogara a yawan kuɗi ba ne. Inda yawan kuɗi na da ƴan masu kuɗi sun kowa tarbiyya, ba ta dogara a yawan kuɗi ba ne. A'a, a yaya ka riƙe yaran. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wallahi nakan ba da wannan labarin. Ni a gidanmu masu rai da babanmu ya kwanta ya bari, masu rai a gidanmu mu 44. Masu rai 44. Kun fahimta? Kuma Allah ya mai auza wujuhu dhukuranan wa inasa, maza da mata. Yanzu duk wannan wa'azin da ke duk ladan da samu yana kwance a kabari yana samu. Yanzu wannan ɗauka da ake idan aka sa aka yaɗa aikin ɗan shi ne, duk yana can shi ma yana samun wannan ladan. Idan da ya kashe ni ya ƙi haihuwa ta fa, da bai yi asara ba? Je mun yawo a garin nan duk inda muka sai a ce Allah ji kan mahaifa. Haka ne kuma Malam Ismail, Allah ji kan mahaifa, Allah ji kan mahaifanku. Idan da bai haife ni ba za a mai wannan addu'ar? To dan me za a maki mugunta? A zuga ki a ce kake haihu. In ma mutuwa kike wajen haihuwar, me aka ce da ke? Shahada, aljanna zaki tafi. To ko ku zauna wa in ma kika daina haihuwar ko idan ƙwara kun suka zama baki da halin ɗaukan ki ba, su da suka ce kake haihu ba za su taimake ki akan guda ukun ba fa. Iyakar da aka ce ki tsaya ɗin nan ba fa za a taimake ki akai ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka ku kiyaye. Abin da muke cewa shine hali na gari da ɗabi'a da addini, abin da manzon Allah ce a duba a wajen mace kenan ita ma. In an duba ta cika wannan abin to aure ta. Wannan kyawo nata na hali da take da shi, kuma a iya samun mace ta haɗa wannan duka, ga ta da kyawo ɗin, ga ta da gantaka, ga ta da kuɗi, ga kuma hali na gari ɗin. Tab, Shikenan, wannan ta kammala komai da komai. Kun ci abin ko? Allah ya sa mu dace. Da haka muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa ku zama mata irin matan salafus salih, mata irin na magabata na garin zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kar ku zama mata na gargajiya, kar ku zama mata na Turawa wanda namiji bai da wani kima a wajensu. In ya gaya mata magana, ta gaya mai magana, ta ce, "Stupid idiot, you are not serious." Ina fatan fahimta. Matar da za ta kama hanya ta fita sanda take so, ta dawo sanda take so. Matar da batan ta ce na gode ba, batan ta ce jazakallahu khairan ba, bata san ta mai addu'a ba, ba haka ake ba. Matan salaf, matan musulmi na gaba na baya, wallah ba haka suke ba. Ku duba Nana Hajara, ban ɗauko muku tarihi Nana Hajara, Ummu Isma'il, Nana Sara kai, Saratu. Saratu mahaifiyar annabi wane kenan? Annabi wane? Annabi Yaquba. Ina fata aban ai bashana bi Ishaqa, Annabi Ishaqa, min wara'i Ishaqa Yaqub. Saratu mata Annabi Ibrahim, kuna tarihin ta ai. Saratu mace ce, duk gari an yaƙi mijinta Annabi Ibrahim, ta ce ta ji ta gani shi take so. Ta aure shi, ya ɗauke ta ya raba ta da garin da aka ce za a ƙona shi bai ƙonu ba. Ya yi hijira ya bar garinsu, ya kama hanya, ita ma ta bi shi, suka je wani gari. Da aka je garin sai na Saratu, sarkin to an ce Saratu duk namijin da ya kalle ta sai ya ƙara kallanta saboda mugun kyan tsiya. Allah ya zambaɗa mata kyau. Tana shiga gari, labari ya kai cewa kai akwai wata kyakkyawar mata ta shigo garin nan. Shi kuma sarkin garin azzalimi fasiki, kawai in dare sai ce aje a zaɓa mai kyawun matan gari, ko mata uban waye dole ita za a kawo. Sai aka ce to akwai wata baƙuwa da wani mutum sun zo, ya ce aje a kawo ta, a zo da mijin. Aka zo aka ce Ibrahim, to ba sarki ya ce a kai mai wannan matar, ku zo da ya kuke da ita? Sai ce yar uwata ce, yana fa yar uwarshi a musulunci. Sai ya ce ke Saratu, eh, sarki ya zai ne me yake magana, in kin je ki ce mai yar uwata ce ke, saboda in kika ce ke matata ce to hukunci shine kisa, ya kashe kashe ɗauki matar. Haka aka je, da aka je aka dawo aka yi mai ita. Saratu ta ga bala'i fa. Aka kai ta wani ɗaki aka kulle, sai ga wannan ƙaton sarkin ya taho. Yana zuwa dange-zage ya zauna da ita, ya zo ya zauna, zai fara mata magana ta banza, zai tashi zai taɓa ta, sai ta muta sai ta alwala. Da ta alwala sai ta sallah raka ce, ya Allah, kar ka ba wannan azzalumin fasikin dama a kaina. Kawai abin da faɗa kenan. Sarki na miƙo hannu gaba ɗaya sai hannun ya murɗe, sai aka fyaɗa shi da ƙasa, sai ya saƙaƙare haka. Shine sai Saratu ce to yanzu wannan in na bar shi ya mutu, da ni da mijina mun shiga uku, za a ce mun kashe sarki. Sai ta maza addu'a, ya Allah, kakka bari ya mutu, in ya mutu kuma ga matsala za mu shiga. To sai Allah sai sake shi, sai ya tashi. Ai ya kamata ya hankali shi ko ne laban ko, sai bai hankali ba. Sai ya sake yunkurin taɓa ta, aka sake murɗe shi, aka fyaɗa shi da ƙasa. A'a, ta sake addu'a, ya tashi, ya na uku. To da aka yi na uku, tana bata gudu ba, tana nan kuma, saboda tana da tabbaci a wajen Ubangiji. Shine sai sarki ya je kira fadawa, ya tsitsine masa, ce ‘yan iska, kun je kun ɗauko aljana kun kawo min wannan, ai ba mutum ka kawo min ba, ku ba ku tantancewa ne, maza maza ku sallame ta. Shine sai ce to a ɗauki wata baiwa a bata, wannan kyakkyawa mata kamata a ce ba ita take aiki ita kaɗai ba, a ce ta za ta yi surfe, za ta yi niƙa, ɗan bata baiwa. Shine aka ɗauki baiwa, wannan baiwa ita ce wace? Hajara Ummu Isma'il. Sai aka bata, sai aka ce to ga ta nan. Annabi Ibrahim ya ɗauki kaya suka ƙara barin garin. Suna tafiya ne. To a lokacin da Annabi Ibrahim da Hajar da Sarata sun ɗan girma ba haihuwa, Allah bai ta mai haihuwa ba. Kun gane? Saratu ba taɓa haihuwa ba. Shine sai Hajar sai sa ta ce to kai Ibrahim, Ni ka ga ba na haihuwa, kuma ya kamata ce muna da 'ya'ya da in mun girma mu samu masu tallafa mana. Kai ga wannan baiwa da aka bani, na baka ita kyauta, ka je ka ci gaba saduwa da ita, wataƙila a samu ɗa ta ɓangarenta. Ta wace za ta iya wannan aiki yanzu? Ta bar mu gani, akwai wanda za ta iya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za a koyi da Ummu Ismail ba? Za a samu da su iya wallahi. Wallahi akwai wanda su iya, ban dai san ko ba a nan ba, amma dai akwai wanda suke haka din. Ana haka aka ba da Saratu, ta ba da Hajara, da aka je na Hajara kuma kwatsam sai ga ciki ya bayyana. Kuma kuna fahimta? Hajara tana ta murna, Sara tana ta murna an samu haihuwa. To da aka samu Hajara ta haihu sai ta haifi ɗa namiji, shine Annabi Ismail. To da aka haifi Ismail kuma, ita kuma Saratu, ita Hajara kuma sai ta ɗan fara ɗan jan aji haka. Ita tana ɗanmu ɗanmu, sai kuma tana nema ta nuna mata ɗanta ne. To sai haushi ya ɗan kama Nana Saratu kuma, sai kishi ya ɗan fara kama ta. Kuna ji? To wancan abin da ta yi na Allah, na takallin maslahar mijinta da rayuwar shi, sai Allah ya ga cewa to wannan bari in saka mata don abu, bari a raba masu wajen zama ma. Shine aka ɗauki na Hajara aka wata na Makka. Makka tana daji, aka aje ta a nan wajen. Ita kuma Saratu aka yi Falastinu da ita. A can ne kuma tana cikin dai damuwa, ana nan ana nan ana harka gwagwarmayar addini da ita. Ana wannan hali, mutanen Annabi Lut masu luwaɗi kenan ba, lokaci ya na za a halakar da su. Amma kafin a halakar da su sai da aka biyo ta wajen Annabi Ibrahim tukuna aka bashi bishara. Mala'iku suka zo gidan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya tashi, bai san mala'iku ba ne, ya je yanka masa ɗan maraƙi, aka soya, aka gasa, aka yi farfesu. Suna da ta kallon shi. Mala'iku ba sa cin abinci. Sai da ya zo kawo masu, ci ala ta'kulun, ba za ku ci ba, ga abinci an kawo muku kaza kaza, ga nama mai ƙanshi, wani irin baƙi ne ku? Suka ce ai mu ba mutane ba ne, mala'iku ne Allah ya aiko mu waje kaza kaza kaza. Ina fatan fahimta. Sai ce to me ya aiko ku da su? Ce sai suka ce za mu je mu halakar da mutanen Annabi Lut ne gaba ɗaya. Sai Annabi Ibrahim ce a to ya za a halakar da mutanen Annabi Lut bayan kuma akwai Annabi Lut a cikinsu? Sai Allah mala'iku suka ce a shi da iyalan shi za mu tseratar da su, sai matar shi ita ce tsinanna, ita cikin mu halakaku za ta zauna. Kaga kenan akan iya sa mutumin kirki Allah ya jarabce shi da fitinanniyar mata, ita ke taimakon 'yan luwaɗi. Haka aka yi kuwa. To bayan an gama mashi wani bishara, sai kuma mala'iku suka ce mai shi, suka ce da shi to ita na Saratu a lokacin da ake wannan tattaunawa tana can bayan labule tana ɗan jin su. Sai aka ce mishi to kai kuma Ibrahim, muna maka bishara za ka samu haihuwa, Saratu matarka za ta haihu, za ta haihu ɗa sunan shi Ishaku, sannan bayan Ishaku ɗin za ta samu jikoki da Yaƙubu, shi kuma Yaƙubu zai Annabi Yusuf da wane ne da wane duk gasa nan. Shine tana bayan labule sai ta haka fa ta mara fuskarta, ni yan nan shekara 80 ko 70 ina zan haihu? Tana gan ta wuce haihuwa. Shine ta mara fuskarta fa sakat wajaha wa qalat ajuzun aqim, ta ce tsohuwa wadda ba ta ina za ta zo ta haihu kuma. Shine malaku suka ce ta ata'ajibina min amrillah, zaki mamaki akan al'amarin Allah ne? Kake mamaki. Nana tana nan take kawai sai ta jinin al'ada ya zo mata. Shine fasara wasu malamai fa dhahikat fa barsharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. To abin da yasa na kama wannan darasa ne da yawa a cikin tarihin Nana Saratu. Kar ki hana mijinki aure, mai yiwa sanadiyar arzikinki na ƙarƙashin auren da zai ƙara. Na san mata ba sa son wannan karatun, amma wallahi dole mu gaya muku gaskiya, kuma muna so ku fahimta.
Kuma ku fahimta, ku yadda ku yi aiki da shi. Wallahi wata arzikinku na tare da ƙara auren ne. Kamar yadda Nana Saratu bata haihu ba, bata samu wannan daraja ba sai da mijinta ya samu wannan matar Hajara tukuna. Sanadiyar haka ta samu nata ƴaƴan ita ma. Ina fatan fahimta. Darajoji da ta samu. Sannan kuma ba ku da adalci ku mata. Idan ƙaninki ko wanki zai ƙara aure, kina murna har da kawo atamfa. Ba haka ba ne ba? Idan wanki zai ƙara ba murna kike yi ba? Ku ne ƙirjin biki. In laifi ne, me yasa kike aka ƙara wata? Na fata an fahimci wannan abin. To ku kiyaye wannan abubuwa ɗin da muke gaya muku, wannan tsari. To in aka ɗauki wannan tsari aka aure akan haka, ga sharɗa na ɓangaren namiji, ga sharɗa na ɓangaren ƴa mace, to manzon Allah ya lamunce mana cewa ba za mu yi da na sanin wannan aure ɗin ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ga shi an cinye awa ɗin ma ban ɗauko maganar da nake so in yi ba tukuna ko? Na so an karanta muku haƙoƙin miji akan mata daga cikin littafin mu na Riyadus Salihina, ɗin da ya kawo haƙoƙin maza akan mata, haƙoƙin mata akan maza. Ina fatan fahimta in zai yiwu, amma kuma karatun ya wuce awa ɗaya, kuma da ban so ya wuce awa ɗaya ba, kuma kuma ɗin kun gaji, na ga ango ma hai bacci yake yi. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. To bari ku ji daga cikin haƙoƙin da maza suke da shi akan mata. Bayan annabi ya wasiya cewa a kula da mata, a yi masa adalci, annabi yake cewa kamar da Abu Hurairah ta cewa, la yahillu limra'atin an tasuma wa zawjuha shahidun illa bi iznihi. Bai halatta ga mace ba ta yi azumin nafila mijinta na gari sai da izininsa. Kun ga dai azumi bautar Allah ne ko? Amma saboda haƙƙin miji Allah ce bai halatta ki azumi ba sai in ya ce ki yi. Idan ke ce mai gida gobe zan tashi da azumi, sai ce a'a ban yarda da azumin nan ba, ina da buƙatar ki. Kun fahimta? To a wani lokacin sai ke ce sam'an wa ɗa'atan ya sayyidi. Ina fatan fahimta. In my sweetie kike cewa sam'an wa ɗa'atan ma sweetie, in ma my bestie ne ko ba haka ba, sam'an wa ɗa'atan my bestie. Dan irin labarin da yaran da kuke faɗa, ko ba haka ba? Ko kuma ki sara ki ce sa an gama. Wallahi kalmomi ne masu sauƙi amma suna wanzar da zama lafiya da soyayya tsakanin mutane. Kun fahimta? Kalmomi ne masu sauƙi da ya kamata ku kula da su. Annabi ya ce to wannan shine abin, idan mijinki na gari kada ke ƙirƙiri azumi sai inda izininsa. Azumi wanda shi bautar Allah ne, to min babu aula kai ki ƙirƙiri wani abu da ki hana shi kanki da wayau. Wance ta haihu, wance ta yi ba ta lafiya, zan je kaza, wane ne kaza. In ya ce ni ban yadda ba, ki ce kai ka cika fitina, wane ne wane ne, kai jarababbe ne. Duk irin wannan kalmomin bai halatta ba, ba daidai ba ne. Allah sa kun fahimta. Annabi ya hana cewa bai halasta ibada ma ta azumi fa ki ce mai wai za ki azumi sai da izininsa. Kun ji haƙƙin shi na ɗaya? Wato shi ne oga mai ba da izini azumi ma. Sannan annabi ya ce wala ta'azan fi baitihi illa bi iznihi. Kada ta ba da izini wani ya shigo gidansa sai da izininsa. Ku ji da kyau. Idan za ki yi ƙawaye, yana da kyau ki ga mijinki cewa su wance za su zo. In ya ce wance a mutuniyar kirki ce, ga ₦5,000 ki so nama, ki so Coca Cola da Fanta aje masu. A su wance ki ce ina gaishe su. Ki ga ya kyau kenan ko? Amma idan ya ce kuma wance eh, wallahi kan ganta a gidan nan. Kai ki ce to ai she is my cosmate. Classmate ɗina ne, ai da ta maka wasan babban ƙawa ce, ya ce bai so ko? Sai ki ce wance eh, da Allah akwai wani uzuri ya sa mai gida ya ce bai ba da izinin zuwan ki ba, amma ki haƙuri insha Allah in na fito tar mahaɗa waje kaza. Ina fatan fahimta. Ke idan ke mijinki ma ke fahimci cewa bai san mu'amala ki da matar ko, kowace ce ki rabu da ita wallahi, kowace ce.
Mijinki bai san mu'amalar shi da ki da wannan, to ki watsi da annabi ya ce kada ki ba da wani izini wani ya shigo gidan shi, wallahi sai da izinin sa. Kina ba da dama wani shigo yi kuma baya so, kin mafanci baya so ai mai wayau, ya fita kasuwa kafin dawo da ka zo shikenan ya kusa, maza ka tafi ko maza ki tafi. Wallahi kin ci amana, kin ci amana aure. Wannan gidan nashi ne, yadda ke tashi ce ko? Ai kina jin ce tawa ko? Kina murna. Ina fatan fata my babes kina ta murna ko? Yawa, to haka gidan ma nashi ne sai da izinin shi. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Haka manzon Allah ya sa wannan doka din, haƙƙin shi ne. Daga cikin haƙoƙin manzon, amma haƙoƙin da manzon Allah ya sa na mata, na maza akan maza mata, shine hadisin da manzon Allah ke cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wal asiru ra'in wal rajulu ra'in fi ahli baiti wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi fa kullukum ra'in. Daga cikin haƙƙin maza shine su ne masu kula, su ne shugabanni. Ke ana shugabanta ki ne, ba raba ƙarfi za a yi da ke da shi ba. Ballantana ki ce in yi min kankara zan mai ta itace, a'a, shine shugaba a gidan. Kun san wata wahala da muke sha rayuwa sakamakon mun raba ƙarfi da mazajenmu ne? Ko raba ƙarfi mazaje? Kin ƙwace ƙarfin nashi ma? Shi sa gidan sai zama dankan, ya zama cikin gidan wahala. To mai gida shi ke kula da gida, sannan kuma ita ma mace tana da nata aiki na kula da gida da duke shi da 'ya'yansa. Allah samu dace. Daga cikin haƙƙin namiji, magana ce ana jin kunyata amma gaskiya ce dole a faɗa. An samu hadisi ga Talq ibn Ali radiyallahu anhu, Allah ƙara masa da yake cewa ƙala annabi ya ce idza da ar-rajulu zawjatahu li hajatihi, idan namiji ya kira matar shi dan yana son saduwa da ita, wance zo mu shiga ɗaki ko zo ina son ganin ki ko menene ko, falta'atihi, annabi ya ce ta zo wajen shi din, kar ta ɓata lokaci. Sai aka ce fal ta'ati, take ta tafi. Ya ce wa in kana ala tanuri, ko da ya tadda ita tana girki ne, ce taso mu je, to haƙƙin shi ne ta bi shi ta biya mai buƙata. Ina fatan fahimta. Wannan daga cikin haƙƙin ɗa namiji. To su ma matan shine malamai suka ce to su ma matan suna da wannan haƙƙin. Ina fatan fahimta. To Allah dama ya ce wala hunna mithlu ladhi alaihinna bil ma'ruf. Kun fahimci wannan abu? To ba station kaga wanda ta ce sai an biya ta kuma, kaga wata matsala kenan, ai ba zina aka zo yi ba, sunnan manzon Allah za a raya. Kun fahimci abu? Wanda ta mai tsaki, kai ka cika jaraba wallahi tallahi, haka wallahi tallahi kin shiga uku. In kin takura shi a nan ɓangaren, in ya je abin da ya ballo maki ke kika siya. In bai da tsoron Allah, in ya takura ya fanci sai ya wulaƙanta zaki biya mai buƙata. In yana da imani sai je ƙara aure, in yana da imani in sai je ƙara aure, nan kuma sai zama bala'i tsakaninku, ki ce kuma ya yi banza da ke baya kula ki. Idan bai da imani ga su nan sai je 3,000 5,000 ta je shikenan sai je biya mai buƙata. Can ɗin da sai ɗebo wata cuta ta bala'i sai zo kuma ya yarba maki, ku zo kuna Allah isa, kuna juna Allah isa. Da haka wannan haƙƙin ɗa namiji ne akan mace, kamar yadda zo a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga ciki akwai haƙƙin ɗa namiji shine ya samu martaba a wajen ki, ya fahimci cewa yana da girma da kima a wajen ki. Saboda hadisin da Abu Hurairah Allah ƙara masa ya ruwaito cewa annabi ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, annabi ya ce da zan umarci wani ya durƙusa ya gaida wani, ba wai sujuda a goshi a ƙasa ba, da zan ba da umarni wani ya durƙusa ya gaida wani, la'amartum ra'atan ta an tasjuda li zawjiha, da na ce mace in za ta gaida miji sai ta durƙusa saboda girman haƙƙin shi. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin. Shi ma wannan hadisi ingantacce ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Tirmidhi ya rubuta wannan hadisi din. Hawa yau daga cikin haƙƙin ɗa namiji shine ke mata kuna jina, ki ta ƙoƙarin neman yardar shi, haƙƙin shi ne ki bashi wannan in kina son zaman lafiya. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga Ummu Salama, Qala, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ay mamra'atin matat wa zawjuha anha radin, duk matar da ta rasu alhalin mijinta na mai yarda da amincewa da ita, dakhalatil janna, wannan ta shiga aljanna. To aka juya magana fa, duk matar da ta mutu mijinta na fushi da ita fa, ta shiga uku. Kun fahimci wannan abu? Da haka ku ringa ƙoƙarin neman yarda mazajenku ta hanyar kyautatawa da abun kirki. Hadisi na gaba daga Mu'adh ɗan Jabal, Allah ƙara masa da ke cewa annabi ya ce la tu'dhi imra'atun zawjaha fi dunya, ba wata mata da za ta cutar da mijinta a nan duniya. Kun san lokacin da gangan fa ake fa, bar in mai kaza na sai na jin haushi. Akwai wata mata da je masa sulhu, ashe ta fanci mijin bai san a zagi 'ya'yan shi, ita kuma da gangan sai ta ringa zagin su. Wallahi na yi magana ta yi, wallahi ta sani, ta ce ina sane da gangan nake yi. Iko a gaba na fa tana sane, ta ce wallahi da gangan take zagin sun. Ya ce ka gani ko ni kuma da na ɓaci. To wani ko wata ma ko saboda tsiya Malam Murtada, wato in ta san bai son kukan yara sai ta muntsili wannan saboda mugunta kawai, dole wani ya kuka, ko ba haka ba? To Allah shi kyauta. To bari ki ji abin da annabi ya ce. Annabi ce la tu'zi mar'atun zawjaha fi dunya, ba wata mata za ta cutar da mijinta a nan duniya, illa qalat zawjatuhu fil min al-hur al-ain, face matarsa ta hurul ain sai ta ce la tu'zi, ki daina cutar mana da shi. A nan duniya kina cutar da shi, a can wata mata aljan tana kare shi, tana cewa kake cutar mana da shi. Qatalakillahu, Allah ya tsine maki ke kuma. Mata hurul aini kenan, kaji mata ta gaskiya kenan malam. Nan kina cutar da shi, mata ta aljan tana tsine maki. Sai ta ce fa inna ma huwa indaki da khilun yushiki an yugadirki ilaina, ai ya dan zauna ne a wajen kin dan lokaci, ya ko sai dawo wajen mu, in ya da ba sai mu ga abin da ke cutar ba kuma. Wannan hadisi Imam Mutum zai fitar da wannan hadisi din. Wannan daga cikin haƙoƙin mazaje kenan. Allah samu dace. Hadisi na ƙarshe na haƙoƙin mata da malai kawo, ma taraktu fitatan ba'adi adarra al rijali min nisa. Annabi ke cewa to shi fa ba wata fitina da ya barwa maza a duniya wadda ta fi mata, wadda ta cutarwa ga maza irin mata. Idan namiji bai samu sa'a mace ba to ya shiga uku, Allah kiyaye. Wannan kaɗan ne daga cikin haƙoƙin maza akan mata. Sannan daga haƙƙin shi shine in ya tashi tafiya za ki tafiya tare da shi, in ya ce zai tafi da ke. Ina fatan fahimta. Shi sa aka ce aure ma ba inda bai kai mace. A aure ta daga nan Dakwa a yi Adamawa da ita, da aure na kai mace wannan ko a Faransa da ita ko Ingila, ko da ke in can aka je murna za ta yi. Ina fatan fahimta. Amma daga nan Dakwa a kai ta Damaturu, zai ga tana ɗan ɓata rai. A duk aure ne ba abin da ba inda ba zai kai ki ba. To haƙƙin mata kuma ka akan maza fa, to mata suna da haƙƙi ko ba su da haƙƙi su ma? A mata suna da haƙƙi mai ƙarfi akan maza su ma. Daga cikin haƙƙoƙin maza, a haƙƙoƙin mata da yake kan maza, abu na farko shine sadaki. Wajibi da namiji ya ba da sadaki, in dai ba bautar saniya mutum ke yi ba. Ba mace ke ba da sadaki ba. Wa ke ba da sadaki? Namiji mu a musulunci. Kun san ma'anar sadakin? Wato dole ya ɗan yi gumi, ya ɗan san cewa fa zai raba wata da gidansu, ya ɗan sha wuya don ya gane cewa fa ba abin ba a banza yake ba. Shi yasa in aka sa mai sadaki sai gan shi aiki da sassafe, aiki da rana, aiki da daddare. Ina fatan fahimta. Me kake ce? Ina ƙoƙarin haɗa na sadaki ne. Da yana cin indomi guda biyu da ƙwai da hanta, sai ga ya daina ci. Ina fatan fahimta. Duk ke ake so ake kai mata ku gode Allah fa. Wallahi tallahi, wanda za a rubuta ke gida ne ake taunan kaya kaya. To ya dadda ya tattaki ya ɗauki sadaki ya kai gida.
An fahimci wani abu? To kuma sai mene? Bai huta ba fa. Maganar lefe, in ana yi lefen ko? Duk da mun ba ma encouragement ɗin lefe. Dan lefen ya hana yara aure. ‘Yan mata sun zauna a gida sun gaji. Da za ku huta ku ba da auren ba sai an yi lefe ba. Ku sauƙaƙe sadakin da an zauna lafiya. Allah sa ku gane. Yawwa. Mu a Zariya sadaki har naira 10,000 muna yi. 10,000, 20,000, 30,000. Budurwa ba bazawara ba fa. Ba kuma sai an kawo ba. Ni na aurar da ‘yata abin da aka ba da sadaki 30,000. Kuma wallahi tallahi ba a kawo lefe ba. Na ce ba ruwana da shi. Kar ka kuskura ka takura kanka. Ashe munafakai can dangin ma can an je an haɗa can sai da aka yi. Amma ni aka ƙi da aka ce ka a kawo gidana ka a gani. Kai! Mata Allah ji kanku. Wai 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 arbu da ni kawai. Amma ko ba komai dai kaga ba zai wahal da kanshi ba. Abin da yasa ba zai wahala in suka ce sai kaza ya zo ga mu akwai rikici. Ina ba ta fahimta. Da haka ba a sha wahala ba. Sadaki na 30,000 shikenan, amma wallahi wallahi tun da aka yi auren nan shekaru nawa yanzu ban taɓa yin sulhu ko so ɗaya ba. Ko so ɗaya. Bai taɓa cewa ta mai kaza ba, ba ta taɓa cewa yi mata kaza ba. Shiru. Amma da na ɗora mai wahala fa, sai Allah ya zara albarkar. To kuma idan aka zo aure in za ku iya tamu ta 'yan salafiya, mu 'yan salafiya ne. To a auren salaf kuma ba a wannan wahalar. Auren na na Fatima da ya fi kowa daraja bai wuce minti 5 ba, minti 10, minti 20 aka gama shi. Sai na Abubakar ne da shi da Umar ko Usman, da Abubakar da Umar suka ba Aliyu shawara cewa ka je ka nemi ƴar uwarka mana. Fatima manzo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a bani, ce aka je mana. Ha? Ya je samu manzon Allah yana so sa kai. Ya Rasulullah, assalamu alaikum. Ashe shi annabi ya riga gano me ma kawo shi. Ya ce ka zo magana Fatima ko? Dan ka kaɗa kai. Ka san akwai kunya tsakanin mutum da sadiki, duk da ɗan shi ne. Ce to shikenan, kana da kuɗi? Ya ce bai da kuɗi. Ta kin ji Fatima wanda zai aure ta ce ko kuɗi, ya ce babu kuɗi. To za annabi ya ce to ba makawa fa sai an yi sadaki aure, sai ka motsa. Ya ce to za ke, ya ce to amma yana da rigar yaƙi. Annabi to shikenan kayanka ne ka je ka siyar ka yi aure. Shikenan sai da Ali ya ɗauko rigar yaƙi ya bazama kasuwa, yana tafiya sai ya ci karo da Sayyidina Usman. Ya ce ya Usman, za ka sai wannan silken nawa? Ya ce in ka ce ka zan siya mana. Nawa kuɗin shi? Ya ce dirhami 2 ko dinare 2 ko dirhami 2, na manta ɗaya. Usman ya ce to shikenan na siya. Usman ya lala kuɗin ya miƙa mashi, shi kuma ya bashi mene silken. Har sai na Aliyu ya juya ya tafi, sai Usman ya kira shi, ya Aliyu ya dawo. Ya ce wannan silken nawa? Ya ce naka ne Usman. Wannan dirhami 2 sun zama na shi sun zama naka. Sai ce to ga silken na baka kyauta kuma. Kaga baiwa Allah ko? Shi ne annabi yake cewa duk wanda ya tashi zai aure Allah zai taimake shi. In dai da gaske kake, wallahi Allah zai taimake ka. Jiya wannan shekaran jiya wani mun tambaya a karatun Muslim da muke yi, wai malam ni ina son aure, a rubutuwa amma yi ina son aure amma kuma ban da kuɗin aure. Na ce to shikenan ita bacci, je ka daki ka ta bacci, ko ba haka ba? To in ban da abin nan kana son aure ba tashi za ka yi ba? Ai ka zai ka bazama, ka je nan ka buga nan ka buga nan, duk inda ga ana harkar kuɗi ka je ayi da kai. To sai na Aliyu haka aka yi, aka ba da je kai wannan sadaki, sannan aka ɗaura masa aure da Nana Fatima, Allah ƙara masa yadda. Da aka ɗaura auren shine sai annabi ya ce, kun san da aka ɗaura auren? Ba a buga invitation card ba, ba a sa a gidan rediyo ba. Annabi cewa sai na Abubakar ko Umar cikin su, je ka kira mun wane da wane cikin Ansarawa kawai, wane da wane cikin Ansarawa da mutum kaza kawai aka zo aka haɗa aka ɗaura. Ba a taro ba fa, ba su wuce haka ba. Aka ɗaura aure shikenan, ɗaura auren na Fatima. Sai annabi ya ba da wannan dirham ya ce Abubakar eh Je ka so Fatima abin zai dan mata hidima na kayan ma'aikaci. Shi na baka je so mata akushi da fulo da sale da wane ne aka kawo mata, shikenan. An wuce wajen. Muna ta baku misali don ku gyara wannan abin, don ku zauna lafiya. Haka kwanaki an zo neman auren wata bazawara, wata kanwata, wai an zo tambaya za a yi auren, wai an zo nan da sati bayan sallah da sati 5, da fa yanzu a zo ba kenan. Bayan sallah da sati 5, bayan karamar sallah ne aka zo da sati 3 haka aka zo neman auren. To nan da bayan sallah sati 5 za a zo a yi magana kaza kaza, amma su zo tambaya ne. Na ce bazawarar ce an zo tambaya, na ce to ba a waje na ba. Yanzu kai ya kake da shi? Ce wannan shi kawun shi ne. Kai kuma ya kake da shi? Ne abokin shi ne. Ya kuka ce te to na ce aure za a daura a ɗa falo na. Suna ganin abu kaman wasa. To wai malam, to ai mu tambaya muka zo yi, kuma ba ai magana aure. Na ce a ai ba dai tana son shi bai ce yana son ta, shi ya turo ko eh. To shi kin na tambaye ta ce tana son shi, an gama magana, aure za a daura wallahi. To na ce ku je ku kira shi, ya zo, kun zo da kuɗi? Akwai mai kuɗi a cikin ku? Dama bazawara ce ta yanka mai sadaki da kanta 70,000. Sai wani aboki ce shi yana da kuɗi, ce to ku kira shi, guya mai aure za a ɗaura kawai. Aka kira shi, network ya haɗa, ake ta rikici ma kawai kawai ce a ɗaura. Na je na kira liman da mai anguwa da wani aboki na mu uku, ce to ku zo. Liman ɗaura aure, aka ɗaura shi kenan. Sun fa suka ce wane eh fa mu aure fa aka ɗaura. Ce aure? Ce an gama ɗaura aure. Ce inna lillahi raji'una kaza yana ta wai da gaske ne ko mafarki ne? Ina fata an fahimci wannan abun. Ina can na fita aiki kawai sai na ji waye shi. Allah ga mata mala, Allah shi Allah saka Allah na ce to dama zaka wannan godiya kace sai an tambaya nan da sati bayan sallar sati 5. Kawai ba ta lokaci. Yanzu matar ka ce zo ka tafi da ita kawai shikenan, zan da ka sa kwa tafi. Wallahi sai gashi kafin sallar nan ga an sati 5 za a zo a yi tambaya fa, sai gashi tuntun kafin sallar sun tare. Ya mata gidanta mai kyau gwargwado, yana ma da halin fa da zai bikin nan fa, da gida da komai da abin nan, amma da ake wani janjani. Ni ka zo neman aure a wajena wallahi za ku sha mamaki. Wallahi tallahi wannan lefan ko da na gani ina so, da tabarma ne ko har da goro da minti da mai sunan shi ma da akwati, akwatin da ɗaukan shi ake ba titin da zai bi. Ina fatan fahimta. Da duk wannan abun wallahi tarkace ne, wallahi ba su ne aure ba, kuma ba su ne albarka aure ba wallahi. Ku kiyaye wannan abun. To a gurguje, haƙƙin mata sadaki. Wajibi namiji ba da sadaki. Sadaki ba shi da iyaka wajen yawa ko kaɗan, amma annabi ya ce wanda ya fi ƙaranci shi ya fi albarka. Da haka mu 'yan salafiya muke sauƙaƙa sadaki, saboda ba sai da 'yan za mu yi ba. Kun fahimta? Inda ciniki za a yi ko kuɗin makaranta ta ai ba zai iya biya ba. Yawwa, haƙƙinta na farko kenan. Daga cikin haƙƙin 'ya mace kuma akan namiji shine al-infaqu. Al-infaqu shine ciyar da ita da shayar da ita. Wannan haƙƙi ne namiji ya je struggle ya samo ya kawo mata. Kun ji wannan? Ba haƙƙi ne na mace ba, ba kuma dalilin za a ce wasu raba ba. Da haka ko aiki take ta samu kuɗi nata ne, tana aikin gwamnati ko tana kasuwa ta samu kuɗi nata ne, ba nasu ba. Sai dai in ta kyautata kawai da muka ce wannan da ba. Amma abincin gida, sabulu, wanki, mai duka shi zai kawo. Haƙƙi na biyu kenan ko? Haƙƙi na uku na ƴa mace kuma da gaske shine ya bata wajen zama. Da haka shi zai biya gidan haya in gidan haya ne, in gina za a shi zai gina wannan gidan haya dai wajen zama shi ke da haƙƙi, ma'ana wajibin shi ne wannan haƙƙi ɗin. Kuna fahimta? Kun banci wannan abun ko? Sannan sutura haƙƙi ne namiji ya matarsa. Mafi ƙaranci suka ce sau ɗaya, sau biyu a shekara, da lokacin sanyi da lokacin zafi. Haka wasu malaman suka ce. Sai dai in an samu kunci babu hali kuma. Kuna fahimta wannan abun? Sannan daga cikin haƙoƙinta suka ce shine kyautata zamantakewa da ita, kyautata zama da ita, ya kyautata mata. Ina fatan fahimta. Kaga a cikin kyautatawa abu ne mai faɗi, dan Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ko kyauta zaman su da kyau. Da haka Ka kyautata kiranta. Kana da matarka, kakan ganke ta Ladi, ina fatan fahimta. Dan samu laƙabi za ka yi mata. Maman wance, baban maman wane, in ma dan zamani ne kai dan turancin nan da ake haka dai a dan faɗa. Sai ka dan yi ka ringa yi ma kaka ce ka tsufa ba, ba tsufa da soyayya fa. Ina fatan fahimta, kaka ce ka girma. Yawwa. Yawwa, ka san ustazai lokacin sai ku yi ta salati ba abin nan. A ana dan rausayawa ba a dunkula ake kaman a cikin kwali ba. A ɗan ga sakin jiki malam. Ina fatan fahimta. Amma ka aure yarinya kawai kana ta abin nan kana ɓaɓata rai kai kenan sallah da dare azumi da rana, ai kuskure ne wannan. Wallahi shari'a ba ta da wannan ba. To wa ashiruhunna bil ma'ruf, ka ringa kyauta da kiranta da kuma ɗan kyauta wa lokacin kai mata, wa lokacin kawai ka ce tashi mu tafi yawo. A'a lafiya kawai ina so mu yawo da ke ne. Sai ta ji kanta ya ɗan fashi ita ma kai, ita ma ana ji da ita fa wallahi tallahi. Ka ɗauke ta kai mata lilo yu shu ɗin nan, a'a ta ji ta kamar wata yarinya. Wajen ka ce kai a cinye ta za ka yi bacci kawai, kuma kin ga kina shafa min kai ta a'a sabuwar rayuwa kenan. Kyautata zamantakewa ba haka za ka zama dunkun ba. Ta zo ta same ka kana tilawa, ta yi bacci ta farka ta gan kana sallah. Wannan shari'a ce zo da wani abu, ina fatan fahimci wannan abun. Allah dai ya samu dace. Zancen da yana da yawa, lokaci kuma ya tafi ko? To malamai da kuna da su da yawa a nan wajen. Daga cikin wayannan kaɗan ne daga cikin haƙoƙi na maza da wasu haƙoƙi na mata da Allah ya wajabta mana akan mu maza. Sannan kuma kowanne an ce ya ciyar da abin da ake da gwargwadon haƙƙinsa, abin da yake Allah ya bashi. Idan kana da wadata ka ciyar da yawa, kai hidima mai yawa. A tamfa ka so ta 50,000, 70,000 ka bata. In kuɗinka 5,000 ne kawai, ka sai mata ta 5,000 ɗin ka bata. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah ya sa mu dace. Kuma ina ganin na gaji, zan ɗan dakata a nan waje insha Allahu ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba da lada, kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana kurakuranmu gaba ɗaya. Wayannan mata da kuka taru a wannan waje da nagarin nan, abin da muka faɗa Allah albarkace shi sai amfane ku. Allah ya sa waɗannan maganu zama sun zauna a zukatanku, sun zauna a hankalinku, kun fahimce su. Allah azuta ku aiki da abin da kuka ji. Allah ba ku ci amin ba. Inna lillahi wa inna raji'una. Ana muku addu'a kuna shiru? Ha! Allah ya sa wa'azin ne zauna a ƙwaƙwalanku. Allah ya sa shi a cikin hankalinku. Allah ya ba ku ikon aiki da dukkan karatun da aka karantar da ku. Allah ya maku maganin shedan. Allah ya zauna da ku lafiya a gidajenku. Allah ya saukar da albarka a gidajenku. Allah ya saukar da albarka ga 'ya'yanku. Allah ya saukar da albarka da arziki ga mazajenku. To ɗaya dai sai in shiru ko? Yawwa, to Allah sa albarka. Sannan duka matan garin nan Allah ka masa albarka. Matan musulmi gaba ɗaya Allah ka masa albarka. Yaran musulmi da masu son aure Allah ka ba su damar yin auren nan. Waɗanda ke neman ƙari kuma Allah ka ba su damar ƙari ɗin. Na ji amin da sauƙi sauƙi ne. Masu neman ƙari Allah ba su damar su yi ƙari ɗin. Yawwa, Allah ka zauna mu lafiya. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa kalmar mu ta ƙarshe a duniya shine la ilaha illallah. Ya Allah ka mana kyakkyawar cikawa. Allah ka raba mu da dana sani a duniya. Allah ka raba mu da dana sani a kiyama. Allah ka sa aljannar firdaus makoma a gare mu. Ka ji kanmu, ka ji kan ma iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malama da sauran dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka ba mu ilimi amfani. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika. Tambaya ce? To. Karanta mu ji.
Wannan tana cewa assalamu alaikum malam, menene hukuncin mijin da ya ƙyale matan shi babu mu'amala na aure a tsakaninsu har tsawon wata 5 ba abin da ya shiga tsakaninsu, kuma tana yin bakin ƙoƙari wajen fahimtar matsalan amma sai ya ce ba komai, Malam, don Allah mai hukuncin wannan zama, amma bai hana mata ci da sha ba?
To, wannan matsala ce babba gaskiya, amma tana da fuska guda biyu. Ɗaya fuskar ta bayan ta wanke da a ce fushi yayi, idan fushi yayi sai ce ya daina saduwa da ita, to ila'i kenan. To yana da limit, wata 4 ne kawai. Allah ce lillazina yuluna min nisa'im tarabbusu arba'ata ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Ko cewa in mutum ya fushi, yana iya fushi da mata ce ya daina saduwa da ita saboda ta mai laifi, amma Allah ce wata 4 ne damar da aka bashi. Duk punishment ɗin da zai mata to a wata 4 ne. In ya wuce wata 4 to ana tsaye da shi cewa lalle ilan ya dawo ya ci gaba da bata haƙoƙinta. Ina fatan fahimta. Alƙali ya tursasa shi ce to lalle je ya ci gaba da bata haƙoƙinta. In ba haka ba kuma fa yana azamu talaka, idan kuma saki yanke to sai sake ta, amma ba zai batta mu'allaka ba. To kun ga wannan ba irin wannan sura bace. Tana cewa domin tana nuna cewa mene ya bata, ta ba shi haƙin shi, kuma tana nuna mai kuma yana bata dukkan haƙoƙinta, wannan ne kawai ya rage mata shi. To wannan ce akwai matsala kenan. Sai je a bincika, mai yiwa yana da matsalar lafiya ne. Idan yana da matsalar lafiya kuma kamata ya je ɗauki matakin gyara. In shi ba zai bake su je ki nemo mashi matakin gyara ɗin, amma ku zauna ku fahimci magana da shi ɗin a kyau da juna. Akwai mataki da za a yi. Mai yiwa wani lokacin wani mijin yakan cinye lokacin shi a aiki da gajiya, da haka in ya zo ba abin zai iya a gidan shi. Ya je tun safe ake ta kayaniya, in ya zo ba zai iya komai a gidan shi ba. Wani kuma sanyi ya mamaye shi, yana da ma'amala da sanyi, a ɗabi'a shi akwai sanyi da yawa, kuma shi ma daga cin abin da ke haifar da irin haka ɗin. Wani kuma namijin shi abin da ke faruwa asiri ne za a yi masa, sai ji gaba ɗaya sha'awa tana yanke masa, ana samun wani abin. Sannan wani namijin shi kuma shekaru ne sun ja. To duka waɗannan malamai suka ce kamar da Imam Qurtubi ya kawo a cikin tafsiri, ana iya magance waɗannan matsaloli ɗin. Kun fahimta? Idan rashin lafiya ne, kun ji mun ce za a je asibiti, a je wajen gynecologist ake da su ko wane ne masu harkar wannan abun, a bincika a ga mai matsalar shi, a bashi magani da ya dace a wajen. Na ɗaya kenan. Idan kuma sihiri ne, ga su malam ko je mun faɗin da ake kare sihiri a wajen karatu, sai a kare wannan sihiri ɗin. Idan kuma shekaru ne shi ma duk da haka akwai da masu asibiti suke kula da wannan kes ɗin, zai dawo kuma ya ci gaba da mu'amalar shi da ya kamata. Kuma a sani haƙƙi ne a kanka ka sauke wannan wajibi na haƙƙin na tsakani da Allah. Kuma I don't know me yake faruwa ne, wannan matsala tana faruwa frequently. Ko kwanaki wasu zo sun zame ni, kaga dai kunya ta mace, amma keke da keke suka zo ka same ni a office suna gama ita fa wancan wata 7 kenan yanzu. Allah shi kyauta. Wa'azin da muke kira kenan. In kuma abin ke da shi ba a fahimta ba, za ki haɗawa da malamin shi da ke jin magana da shi don ya kira shi a ba shawarar da suka dace. Sannan ke kuma ɗin kina yin abin da ki jawo hankalin shi, ke motso sha'awar shi. Wannan wata magana ce ita ma. Kin zo ya tadda ke da hijabi, hijabin kuma na girki, ina fatan fahimta, da ƙauri, baki wanka ba, baki wanke jiki ba, ba ƙanshi, ba komai, ba wani abu, kawai kin zauna shirf ne kawai haka muke so. Ai baki taimaki kanki ba, baki taimake shi ba. Amma su mata sun san da yake suke tsokalo sha'awar ɗa namiji. Ina fatan fahimta. Ki gwada ki gani, ki tsokalo sha'awar ɗa namiji, ki kamo shi nan, ki juya shi nan, ki taɓa gaban shi, ki wannan duk abin da ai dai ki san da ki a gwada a gani. Mai yiwa wannan abun ke ce kika zubar da wannan darajar taki. Allah shi kyauta. Wassalamu alaikum.
A malam ya haƙuri, an tambaye, amma ina ga ba za mu riƙe malam da yawa ba saboda duba da lokaci da kuma malam ya aikatu sosai. Za mu takaitu da wayannan dai da aka kawo yanzu guda uku insha Allah ta'ala. Na wannan ta ce, assalamu alaikum malam, mutum ne yake da mata huɗu sai ya tare a gun mata biyu. Idan suka yi masa magana Su ce ba su yafe ba, sai ya ce Allah zai yafe masa. Dan Allah malam, muna neman ƙarin bayani kuma muna barin addu'a.
To, addu'a dai an riga an gabatar, muna fatan Allah ya daidaita tsakaninku. Amma gaskiyar magana bai da ba Allah ba zai yafe mai haƙƙin wani ba, haƙƙinsu ne. Ba zai ga matan da a ce duka ne sai a ce to matsala ce da shi, sai a haɗu gaba ɗaya magance matsala. Amma ka tare a guda biyu biyu kuma ka zira masa, wannan bai halarsa ba. Wajibi ne kai adalci tsakanin mata. Yana ga cin haƙƙinsu da na manta ban faɗa ba, shine al'adlu bainan nisa, adalci tsakanin mata. Dole ne duk abin da kake ba wance kake wacce na mu'amala, dole kai wannan. Amma malamai suka ce wajen kusanta ne kawai akan samu bambanci. Wannan shari'a ba ta sa, saboda matan wannan ta sha bamban da wannan. Amma tsakanin da Allah wajibi ne sauke wannan haƙƙi a kansa, ya mu'amala da su gaba ɗaya, ya wannan. Amma kuma Allah ba zai yafe mai wannan magana ba, ya dai da kanshi da wannan magana. Sannan ku ci gaba da addu'a ko kanku, kar ku ci za ku fita ko za ku kashe auren, dan ba a samu zai faru nan gaba ba. Ku ci gaba da addu'a, Allah ka jiyo hankalin kar ku mai da abun faɗa. Ba a kwato irin wannan abun da faɗa. In ka mai da shi faɗa, za ku ta ƙara nesanta shi ne. Ku ci gaba da neman haƙƙinku a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ku yi ta addu'a, Allah ka dawo da hankalin wani, Allah ka dawo da hankalin wani, Allah ka bashi adalci. Na san ba ku ji daɗi ba, ke ma ba ki daɗi ba, amma ki daure kin ga wani abun. Har sadaka ki ringa yi, Allah ka dawo da hankalin mijinmu akan mu, kaza da kaza. Sannan idan akwai wanda zai iya gaya masa ya ji, shi ma babu laifi, shari'a ta da haka, sai a je a gaya masa, ya zo ya zaunar da shi ya mai nasiha. Galiban nakan ce a je wajen malaman mutane, saboda malamai suna tasiri akan ɗalibansu. In aka kai wajen iyaye yakan zama faɗa. In na je na ga iyaye na matsalar mijina, to sai zama iyayen sun ƙullaci mijin. Ko kai ka je ka ga iyayenka sai su ƙullaci yarinya. To amma in malami ne, to duk ubanku ne gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai haƙuri. Amma wannan ta ce wai haramun ne namiji ya raba wa matansa girki ko ba a gida ɗaya suke ba?
Haramun ne ya raba matansa girki?
An ga wannan tambaya, alamar tambaya.
A fahimta wace ce in za ta yi magana ta faɗa mata take nufi.
Ta ce haramun ne namiji ya raba wa matansa girki ko ba a gida ɗaya suke ba?
To, tambayi ki dai bata fito fili ba. In za ki yi babali to ki fito ki faɗa. To ci ta gaba.
Wannan kuma ta ce assalamu alaikum malam, dan Allah ya ake karya sihiri?
Waki.
Ina gajiya an wannan bayani.
Yawwa, ki nemi ƙasar ɗin jiya, shi sa muke kaga dalilin muka ce muku a ringa recording kenan.
Kasa ɗin jiya.
To masha Allah.
Kuma karatun yana live on YouTube, wanda ke da babban waya zai iya kama ko yanzu haka da ake yi yana kai. Na jiya ma yana kai, wanda yake da waya zai iya nemowa insha Allah. Malam, wannan ta ce malam sai ka rubuta mana address ɗin wanda a gaya musu.
To a wani channel da wani suna za a nemo?
Wannan ta ce assalamu alaikum malam, ina neman addu'a ‘yan uwa musulmi bisa wani hali da na shiga.
Na'am. To ya Allah Maɗaukakin sarki, sannan ƴan uwa ku taya ta addu'a, kar ku yi rowa. Duk sanda ka ɗan uwanka musulmi addu'a za a baka lada. Sannan kuma Allah mala'iku za ce kai ma Allah ya maka irin wannan abin. Ku daina raina cewa wani ya ce ai mana addu'a, addu'a tana tasiri sosai. Da haka kowace a cikin ku a gida ina ne ku yi mata addu'a. Yanzu jama'iyan za mata addu'a, ya Allah wannan mata Allah ka yaye mata damuwarta. Allah wannan damuwa ka san matan nan, ka san damuwarta, Allah kai mai rahama ne, ka fi ƙarfin komai, Allah ka yaye mata damuwarta. Sannan duk ire-irenta da sauran suke da damuwa Allah ka yaye mana gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Allahumma amin. Malam, wannan ta ce assalamu alaikum. Wata yarinya ce take son wani yaro kuma arne ne. Iyayenta sun yi sun yi su raba su, ta ce sai shi take so ta aura saboda ya ce mata in suka haifa yara huɗu to biyu musulmai biyu arna.
Tash. Inna lillahi.
To malam, abin ya abin yake?
Hukuncin wannan na mafita?
To, Allah shi kyauta. Da Allah gobe dai ku kuna ji ko wannan channel ko da za a ga muku na YouTube, ku je ku ji karatun jiya gaba ɗaya da aka yi. Ku je ku kama a YouTube ku kalla, za ku ji amsa duk wannan magana ɗin. Baya halasta mace musulma ta auri wanda ba kai ko musulmi fa fasiki ba a ta aura ba, musulmi fasiki ba a yadda mace ta aure shi ba, ballantana kafiri, baya halasta. Kuma da nassin Qur'ani Allah maɗaukakin sarki yana cewa wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Allah ya ce iyaye, kada ku aurar da 'ya'yanku ga mushrikai, ko da mushrikan nan sun burge ku, suna da hali na gari, suna da kyautatawa, suna da kaza. Allah ce kar ku sake ku aura masu 'ya'yanku. Kuna ji? Wala tunkul mushrikina hatta yu'minu, kar ku aura masu 'ya'ya har sai sun imani. Allah ce ke wallahi wala abdun mu'minun khairun min mushrikin, mace ta auri bawa, bawa mumini musulmi, wallahi ya fita auri mushriki sarki mai kuɗin gari. Nassin Qur'ani, ai bakara ce kun karanta. Da haka baya halarsa ko ta kusa ko ta nesa, ba wai magana rabon 'ya'ya ba, baya halarsa kwata kwata wallahi mata ta auri mai yarinya ta auri wanda ke ba musulmi ba, kuma bai halarsa duk wani mutum ya ɗaura mata aure ba. Kuma muna gaya mata tana cikin mugun haɗarin da bata sani ba, za ta rasa rayuwar duniya da lahira ne wallahi. Wallahi wannan yarinya ko Allah kyauta, ta shiga uku. Ya ma aka bari har ta soya da wannan, amma duk da laifin iyaye da abin nan, bata san aqidar musulunci ba, ba san karatun musulunci ba. Da haka baya halarsa jama'a, wajibi ne kuma a san da a hana ta auren wannan mushriki din, wannan kafiri din. Ba maganar ban ƴaƴa muke ba, auren ma bai halatta ba ne kwata kwata da nassin Qur'ani kuma. Amma idan ta sake ta yi, wallahi ta jira da na sani, kuma ta sani cewa addininta ba zai tsira ba. Babu shakka ba yadda za a yi musulma ta tsaron kafiri wallahi addinin ta tsira ba zai yiwu ba. Za ka ta tsoron Allah ta fasa wannan abin. In duk abin da ke nema akan wannan kafirin za ta samu musulmi, Allah in ta ji tsoron Allah ta fasa, Allah zai bata wani musulmin da ya fi wannan. Amma shi Allah ba dole ba ki yau ko gobe ba, zai gwada ke ga halin ke ga daga suke ko wasa. Allah ya tsare mu, Allah shirya da yayan musulmi gaba ɗaya. Da haka ku ringa kai yanku makaranta wallahi.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zama na yau. Muna addu'a yadda malam ya gabatar, duka abin da malam ya ɗora mu a kai na karantarwa addinin musulunci bisa fahimtar magabata na ƙwarai, Allah ta'ala ya tabbatar da wannan karatu a zukatanmu, mu kuma yi aiki da su a aikace a gidajen aurenmu da kuma tsakankaninmu da abokan zamanmu. Kai tsaye za a samu wannan karatu tun daga wanda aka yi jiya da yau insha Allah ta'ala YouTube Zaitu, ga adres ɗin a YouTube, Zaituna sai a sa Y I Media, Z A Y T
Y ko I? Z A Y ne ko?
Z A Y, ba I ba, mai I ba, Y, Z A Y sai T U N A H, Zaituna da H a ƙarshe, sai a sa I sai kuma media. Haka nan kuma insha Allah ran Monday idan aka dawo Islamiyya matan aure za a samu karatun wurin Amira na makaranta da izinin Allah. Kai tsaye za a samu masu waya a tura masu, duk wanda yake buƙata sai ya samu Amira na makaranta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi.
Ke fama da su musamman a wannan area, da yawa muna samun irin wayannan koke-koke. Sai dai wani abin burgewa da musamman matan unguwar nan galibi suna ɗaukar nasiha. Yawanci idan muka yi zama da su aka karantar da su ga abin da manzon Allah ya karantar, to yawanci sukan ɗauka.
sallallahu alaihi wasallam
Muna fatan su dore a kai. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarsu su ma albarka. Lokaci da suka saurari malam, na kusa da nesa, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Malam dai ba mu da abin da za mu biya malam da shi, sai dai mu malam addu'a. Dukkan ku a nan kowa ta sanya malam cikin addu'o'inta tun daga yanzu har a cikin lokacin da za ka yi ibada, mu sanya malam cikin addu'o'i.
Amin.
Na Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Allah ta'ala ya mai da mana malam gida lafiya.
Amin.
Allah ta'ala ya yaye masa dukkan abin da yake damunsa.
Amin.
Kuma Allah ya masa masaukin malam aljanna ne.
Amin.
Babban malamin marigayi Sheikh Awal Albani Zaria, ba za mu mance da shi ba a duk inda muka haɗu wannan zama. Muna addu'a Allah ta'ala ya kai rahama da haske kabarinsa.
Amin.
Ina tunawa yawanci a karatunmu da malam a Zaria, duk zaman da zai yi karatu sai wa malam marigayi addu'a. Wannan shine amana. Duk zama da malam ya hau kujerar zai karatu sai wa malam marigayi addu'a, ya ce Allah ya kai haske kabarin malam, yana yawan yi masa addu'a. Don haka mu ma mu dinga wa malam addu'a na wannan ilimi mai yawa da malam ya zo ya ba wannan gari, a banda ma ziyarce-ziyarce da malam ya kai ma sauran masarautunmu da sauran wurare. Domin Allah jiya mun gaishe da malam sosai, kuma mun san malam dama ya saba da wannan aiki, amma muna ban malam haƙuri, muna kuma addu'a Allah ta'ala ya biya malam da aljanna.
Amin.
Iyayen malam da suke raye muna addu'a Allah ya sa ya rabu da su lafiya.
Amin.
Wanda suka rasu cikin su muna addu'a Allah ta'ala ya kai rahama kabarin su.
Amin.
Allah ta'ala ya amshi bakuncin su, Allah ya haskaka kabarin su. Sauran yan uwa, kwamitin masallaci, ba sai mun kira sunaye ba, da ɗalibai mata da dukkan ɗalibai maza da maƙotan wannan masallaci, muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. An nuna mana ƙauna, an nuna mana ƴan uwantaka, dama amana ta tsakaninmu da ku, babu abin da ya haɗa mu sai musulunci. Muna fatan Allah ya sa wannan ƴan uwantaka ta yi mana hanya har zuwa aljanna. Wanda ya gina wannan masallaci ba za mu mance da shi ba, Dr. Muhammad Muhammad Alkwandawi. Muna addu'a Allah ya albarka a rayuwarsa, Allah ya tsare shi, Allah ya tsare dukiyarsa.
Amin.
Malam, muna ƙara maimaitawa, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Muna roƙon Allah da sunayen Allah kyawawa da sifofin Allah ɗaukaka, Allah ya kai mana malam gida lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya sa ya samu iyalan cikin ƙoshin lafiya.
Amin.
Allah ta'ala ya amintar da mu. Don Allah yadda na faɗa, mu sanya malam cikin addu'o'inmu na Allah ta'ala ya kai shi gida lafiya. Domin gaskiya mun samu karatu masu yawa, har da misalsalai da malam ya ba da wani shi a gidansa ga yanda ya auras. To kaga wannan ma ya wuce labari, shi abin ya faru da shi. Kuma dama wannan shine sunna, in ka faɗi abu to a cikin kana yi ko ba ka yi, in ka faɗa kai ma ka aikata. Muna fatan malam Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah ya rufa maka asirin duniya da lahira.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara maka ɗaukaka.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara yawaita arzikinka.
Amin.
Mun gani wurin marigayi malam Awal Albani, dukkan abin da ya samu a addini yake tafiyar da shi. To haka su ma su malam ga haka suka taso. Domin da abin da muke da shi da malam bai zo nan ba, wallahi da ba mu kawo malam nan ba, da don abin duniya ne ba mu isa ba. Amma malam ya amsa kiran mu. Sa'annan akwai Malam Abdulrahman da shi ke ɗaukar bidiyon su malam, an waye gari bai da lafiya. Amma duk da haka Alhaji Murtala ya magana da malam, kuma malam ya haƙura ya taso ga gajiya ya amsa wannan gayyata tamu. Amma alhamdulillah, wannan tafiyar bisa ga duka alamu ta yi albarka. Malam sun haɗu da Sheikh Awal mai gaskiya, kuma sun gaisa duka ayi ma juna addu'o'i na fatan alkhairi. Muna fatan Allah ya sa mana wannan aiki a mizani. Malam, muna fatan za a yi mana haƙuri duk inda aka samu kurakurai, insha Allah ta'ala za mu gyara, domin gaskiya muna kishin ruwan malam.
Allah ya sa mu dace.
Insha Allah ta'ala za mu ƙara roƙon malam ya dawo mana mu samu isasshen lokaci, kamar mai martaba sarkin Dakwa duka sun ce su so suke da a ce a gidansu za a zo a yi wannan wa'azi ba a nan ba. Don haka insha Allah idan muka zazzauna muka tattauna.
Tattauna da inda ya kamata muka tsara za mu ƙara roƙon malam da izinin Allah malam ya dawo. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin,
Abin da muka yi wannan zamanin dai Allah ya tabbatar mana da ladansa.
Amin.
Inda muka yi kuskure Allah ta'ala ka yafe mana. Yan uwa suka ba mu ruwan sha, wasu sun ba mu abinci, kowa ya abin da zai iya mana addu'a, Allah ta'ala ya ba su da aljanna.
Amin.
Wanda suke mana masauki, Allah ya musu masauki a aljanna.
Amin.
Kowa abin da ya yi na addu'a da zuwa da ba da lokaci, kowa da abin da zai iya, Allah ya saka mu kowa da aljanna.
Amin.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Za mu ƙara roƙon malam ya mana addu'a na rufewa ko?
Wa atubu ilaika. An yi to kawo.
Da makarantar mu malam muna so a ƙara mata addu'a, Allah ya albarka insha Allah.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.